Abu na uku shine ka bata dama ta yi jinyan kanta, kar ka matsa mata. Idan ta yi yaji ne ta tafi gidansu saboda wannan abin da ta gani ko ta gano, ka rabu da ita. Idan tana cikin gidan ne, ka bata lokaci, kar ya zama kai ka bar gidan, saboda a gaskiya duk wacce haka ta faru da ita ba za ta so ganin ka ba, ballantana ita wannan ƙawar tata. Maganan gaskiya kenan. Ka yi ƙaura, ka bar gidan kwata-kwata, ka bata lokaci ta yi jinyan kanta, don ka saka ta a cikin wani ciwo da ka ƙirƙira mata wanda zai yi wuya, sai mata masu ƙarfin zuciya ne suke iya overcoming ɗin shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma ka bata dama ta yi jinyan kanta kuma ta yi tunani. Abu na huɗu shine ka yarda ka yi laifi kuma ka bata haƙuri. Ko da kana da dalilin da ya sa ya yi hakan, tun kai hakan, ko da kana da dalilin da ya sa kai hakan, ka bata haƙuri. Kada ka ce za ka yi nuna kai ne mai gida, kai ne mai gida. Maganar laifin da ta kama ka da shi, ba maganar wani kai ne mai gida, mutuncinka ya riga ya zube a idonta. Saboda haka ka bi a hankali a nemi mafita. Kar ka ce